A wani ɗan ƙaramin ƙauye da ake kira da ƙauyen Masa, akwai wata masifaffiyar dattijuwa ana kiranta da Kaka Tabawa. A kaf gidan, Kaka Tabawa ita ce take da iko, ita take sawa a yi kuma ita take sawa a hannu. Kowa da surukanta da ‘ya'yanta da kuma jikokinta tsoronta suke ji, sannan biyayya suke yi mata. Babban ɗan Kaka Tabawa shi ne Saminu. Kaka Tabawa ta sha zaunar da shi ta kawo masa yara a cikin ‘yan uwa, ta ce da shi tana so ya aura. Amma Saminu bai taɓa yadda ya karɓe su ko da sau ɗaya ba. Hakan yana matuƙar damun Kaka Tabawa. Rana ɗaya a lokacin da Kaka Tabawa take zaune, jikokinta suna yi mata fifita. Sai ga Baba Saminu ya zo, sai yake cewa da ita, "Mama, dama na zo ne in gaya miki, na samu matar da zan aura." Kaka Tabawa ta yi farin ciki sosai, sai ta fara tambayarsa, "Yarinyar ‘yar ina ce, su waye iyayenta, sannan kuma me suka tara?" Kaka Tabawa kenan, yarinyar ba ‘yar kowan kowa ba ce ba, hasali ma marainiya ce, mahaifiyarta ce take riƙe da ita. Hajara ce, ‘yar gidan Mairami Awara. ‘Yar gidan Mairami Awara? Yanzu saboda Allah Saminu, ka kauce dukkanin mutanen danginmu, ga mu jinin sarauta ka ƙi kowa, ka je ka ɗauko mana ɗiyar talakawa? Haba Saminu, me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa? Kai ma fa ka san Mairamu mai awara, babu abin da take da shi. Idan ba kai wasa ba, kayan ɗaki ma kai za ka yi wa ɗiyar tata. Babu komai mama. Arziki na Allah ne, ni dai ina son ta, kuma da ita nake son na rayu. Shi kenan, Allah ya sa albarka, babu abin da zan ce da kai, domin ba zan yi maka baki ba. Bayan Baba Saminu ya fita, Kaka Tabawa ta shiga cikin tsananin damuwa da kuma takaicin cewar yanzu za su haɗa jini da talakawa. Bayan auren Saminu da Hajara, Kaka Tabawa ta shiga damuwa sosai. Hakan ya sa ta fara ganawa Hajara azaba. Dukkanin mutanen gidan, da yara biyun da Kaka Tabawa take riƙewa, da kuma faccalar Hajara, dukkaninsu Hajara ce za ta yi musu abincin da za su ci gabaki ɗayansu, kuma Hajara ce za ta share gidan gaba ɗaya. Wanke-wanke, har wanki wani lokacin Kaka Tabawa sai ta sa jikokinta su fito da wankinansu, sai ta kirawo Hajara ta sa ta ta wanke. Wani lokacin Hajara tana yin kuka, haka za ta yini tun safe har magariba tana yin wanki. Sannan idan Kaka Tabawa za ta zuba mata ɗan abincin dare, za ta zuba mata ɗan ƙanƙani ne. Wani lokacin Kaka Tabawa takan ce da ita, "Ba zan baki abincin ɗana Saminu ba, kar ki je ki rage masa yawansa. Zan ajiye a gurina, idan ya dawo ki ce ya zo ɗakina ya ci." Babu abin da Hajara take cewa da ita, sai dai ta ce, "To shi kenan mama, in Allah ya yarda zan gaya masa." Bayan uban aikin da Hajara ta ci, a haka za ta ci wannan ɗan ƙanƙanin abincin ta kora da ruwa. Hakan ya sa ta rame ta lalace, ba kamar sanda Saminu ya auro ta ba. Saminu ya shiga cikin damuwa domin ya yi wa mahaifiyarta alƙawarin zai riƙe amanar da aka ba shi. Amma ga shi kullum Hajara lalacewa take yi tana ƙarewa. Wata rana sai Hajara ta tashi ba ta da lafiya. Har su rana ta fara fitowa, ba ta fito ta share tsakar gida ba. A lokacin da Kaka Tabawa ta fito, ta ga tsakar gidanta kaca-kaca ba a yi mata shara ba. Ranta ya yi tsananin ɓaci, hakan ya sa ta fara ƙwalawa Tabawa kira. Da Tabawa ta fito, sai Kaka Tabawa take yi mata masifa. "Ke wace irin shashasha ce, ya za a yi ki kai har rana biki share mini tsakar gida ba? Kalli gurin ko'ina ya yi kaca-kaca babu kyan gani, sannan biki ba wa dabbobin nan abinci ba, biki watsa wa kaji hatsi ba, me haka?" Hajara ta tsuguna tana kuka sannan ta fara ba wa Kaka Tabawa haƙuri. Sai Kaka Tabawa ta ce da ita, "Ba wani baki da lafiya, ba wani baki da lafiya, munafukar banza munafukar wofi. Wallahi sai kin je kin yi tacen kokon can, in har kina so in zuba miki kokon ki sha." Hajara tana yin tangaɗi domin wani irin jiri ne mai zafi yake ɗibanta, ga jikinta ya yi zafi kamar garwashi. A haka ta je ta tace kokon nan sannan ta ɗora ruwan kokon. Bayan ta gama damawa, Kaka Ladi ta zo ta zuba mata ɗan ƙanƙani a kofi sannan ta miƙa mata.
Hajara tana kuka ta kurɓi kokon nan domin kwata-kwata ba ta ƙoshi ba. Kafin ta ajiye kofin kuwa, amai mai zafi ya fara zubowa daga bakinta. A lokacin da Saminu ya zo ya ga halin da matarsa take ciki, hankalinsa a tashe ya ce su tafi asibiti. Sai Kaka Tabawa ta ce da shi, "Haba Saminu, me yasa baka da kunya? Kalli fa yadda kake ruɗewa, matarka ba ta da lafiya akan idona. Ko ka manta ina tsaye ne? Babu wani asibiti da za ku tafi. Koren magani ne zan jiƙa mata. Ba zai wuce babbar tani take buƙata ba, ko koren magani, kuma duk ina da su. Saboda haka bara na je na jiƙa mata, kaga sai ta sha mu ta sha, duk aman da komai zai tafi." Sai Saminu ya ce da ita, "Don Allah don Annabi kaka, ki bari in kai ta asibiti. Wallahi ba ta jin daɗi, jikinta kamar garwashi." "Wallahi Saminu ba za ku je asibiti ba. Wannan ɓarnar kuɗi ne, da kuɗin da za ka je ka kashe mata a asibiti. Gwanda ka ƙaro min ɗan maraƙi in turke shi, kaga ko ba komai. In ya girma zan siyar da shi da tsada, amma wallahi babu wani asibiti da za ku je." Babu yanda Saminu ya iya, domin baya yin jayayya da mahaifiyarsa. Hakan ya sa ya maida ita ɗaki, ya zauna yana ba ta haƙuri. Ya karɓo maganin daga gurin Kaka Tabawa ya ba ta ta fara sha. Amma sai wani irin ihu da ta yi. Kafin ka ce me wannan, jini ya ɓalle mata. Hajara ta yi ɓarin cikinta na farko. A lokacin da Hajara ta ƙara samun ciki na biyu, Kaka Tabawa bata taɓa tausaya mata ba. Kullum sa ta aikin wahala da kuma azaba take yi. A haka har Allah ya sa ranar naƙudarta ta zo. A lokacin da ta yi kwana da kwanaki tana naƙuda amma bata haihu ba. Saminu ya yi ƙoƙarin ya kai ta asibiti, amma Kaka Tabawa ta ce sam ba za ta yadda a kai ta asibiti ba. Hakanan Hajara ta yi ta wannan naƙudar tata a gida, har sai da ta jigata sosai, da ƙyar ta samu ta haihu. Sai ta haifi sankaɗeɗiyar yarinyarta, amma kuma ta kamu da cutar yoyon fitsari. Kaka Tabawa ta tsane ta sosai, ba ta so ta zo ko da ƙofar ɗakin Hajara, domin wani irin wari ne da zarni yake tashi. Har mai kula da Hajara da ta ga ‘yarta ta yi wayo har ta fara tafiya, sai ta ce za ta koma ta kula da yarinyarta domin ta haihu. Sai Hajara take cewa da ita, "To ki turo min mamata ta dawo, tunda kin ga lalurar da nake ciki, dole ba zai yiwu a bar ni ni kaɗai ba." Kaka Tabawa ta fito tsakar gida ta rusa ihu, sai take cewa da Saminu, "Wallahi ko ka saki yarinyar nan, na rantse ma da Allah, ko kuma in tsine maka albarka, ko ni in haɗa kayana da jikokina mu bar maka gidan." Babu yanda Saminu ya iya, yana tsananin tausayinta, amma a haka ya sake ta. Hajara ta haɗa kayanta da ita da ‘yarta suka koma gidan mahaifiyarta. Sai dai Saminu a ɓoye yana zuwa ya kai musu kayan abinci da sauran abubuwan da suke buƙata. Hakan ya sa suka samu sauƙin rayuwa. Wata rana da safe, a yayin da Saminu ya zo ya yi wa Kaka Tabawa sallamar zai tafi kasuwa, sai Kaka Tabawa take cewa da shi, "Ya kamata ka je ka ɗauko min jikata, ka ga yanzu Kairiya ta riga ta girma, babu buƙatar kuma sai ta zauna a kusa da mahaifiyarta. Ka ɗauko min ita in haɗa ta da sauran ‘yan uwansu na raine su." Sai Saminu ya ce da ita, "Don Allah mama, da kin bar ta gurin mahaifiyarta, kin ga tana jin sanyi idan ta ganta." Sai Kaka Tabawa ta ƙarashe mashi maganar da tsawa. "Kai da Allah dakata min, kada Allah ya sa ta ji sanyin. Ka ɗauko min jikata, wannan umarni ne ba shawara ba." Duk da ran Saminu baya so, da yamma ta yi a lokacin da ya dawo daga kasuwa, ya biya ta gidan su Hajara ya karɓo ɗiyarsa. Bayan ya haɗa su, Kairiya ta kasance kyakkyawar yarinya ce, fara ce sal ga kuma gashi. Hakan ya sa yaran da Kaka Tabawa take riƙewa da kuma ‘'yar ƙanin mahaifinta da suke zaune a gida ɗaya, gabaki ɗayansu suka tsane ta. Gani suke yi idan suka jeru da ita, su ɗin munana ne. Hakan ya sa suka tsane ta, ko da yaushe ƙyamarta suke yi. Wani lokacin idan aka haɗa musu abinci tare, sai su ce da ita, "Haba kaka, wallahi ba za mu ci abinci da wannan ƙazamar ba, tana ci tana fito da na baki, ni wallahi ƙyanƙyaminta nake ji. Kin san menene kaka? Ni wallahi farin nan nata ƙyanƙyami yake bani, gabaki ɗayanta ƙarni take yi." Kowa da irin rashin mutuncin da yake yi wa Kairiya. Sai dai Kairiya ta matsa ta yi tagumi, ta yi ta tuna mahaifiyarta. Wani lokacin idan suka ce ba za su ci abinci da ita ba, Kaka Tabawa ba ta taɓa zuba mata abinci. Sai dai idan an aike ta, ta samu ta je gidan kakarta, sai ta samu ta ci abinci a can, kusa da mahaifiyarta. Duk lokacin da Hajara ta ga ‘yarta tana cin abinci da sauri da sauri, tana yin kuka ta share ƙwalla, domin tana fatan Allah ya cire ‘yarta daga cikin wannan halin. A lokacin da Khairiyya ta zama budurwa da sauran ‘ya'yan da kakarta take riƙewa, sai kowa ya ce Khairiyya yake so. Babu wanda ya taɓa taya su. Hakan ya sa suka shiga damuwa domin gabaki ɗayansu ba wanda ya ba wa Khairiyya shekara ƙasa da 5. Su ɗin sun girme ta sosai, amma duk sun zama gandama-gandama a gida. Babu mijin aure. Mutum ɗaya ce ta yi aure a cikinsu, Zainu, ita ɗin kuma talakan talas ta aura, abin da za ta ci ma wahala yake mata. Wata rana a yayin da Khairiyya ta tafi rafi ta ɗebo wa Kaka Tabawa ruwa, sai ɗan sarki ya gamu da ita. Ya ji duk duniyar babu wacce yake so ya aura sai ita. Hakan ya sa aka yi shela a gari. Tabbas Yarima ɗan sarki shi ne zai auri Khairiyya. Saboda haka duk wani saurayi da yake son Khairiyya ko yake zuwa gurinta zance, to ya dakatar, domin yanzu Khairiyya ta zama matar ɗan sarki. Gabaki ɗayansu sun shiga cikin damuwa. Da Hindu da Falmata su ne suka rage a wajen Kaka Tabawa. Hakan ya sa suka tsara yadda za su yi su kawo ƙarshen Khairiyya. Sai suka ce da ita, "Khairiyya, me zai hana ki zo ki raka mu mu je rafi mu yi wanka? Kin ga yanzu aurenki ya kusa, kuma al'adar ƙasar nan, amarya tana shiga rafi ta yi wanka." Khairiyya ta ji daɗi sosai domin yanzu ‘yan uwanta sun ja ta a jiki, hakan ya sa ta amince musu. Suka biya gidan Zainu suka taho da ita. A lokacin da suka shiga cikin rafin domin Khairiyya ta yi wankanta na amare da suke yi a al'adance, sai gabaki ɗayansu suka danna kanta har sai da numfashinta ya ɗauke. Suka koma gida suna kuka, sai suka ce ba su ga Khairiyya ba. Wataƙila yanda ruwa yake cin nama duk shekara, to lokacin ya yi, nama ya riga ya tafi da Khairiyya. Don Allah, don Annabi kaka ki yi haƙuri, wallahi ba mu san ruwa zai tafi da ita ba. Mun yi nadamar zuwa da ita gurin wanka. A lokacin da aka gaya wa Hajara cewa ruwa ya tafi da Khairiyya, ta yi kuka sosai tamkar ranta zai fita, ga kuma lalurar da take fama da ita, babu damar ta fita, mutane ne za su soma toshe hanci, hakan ya sa ta daina fita kwata-kwata, kullum tana gida. Ɗan sarki yana jin labarin abin da ya faru, ya sa dukkanin wasu sarkin ruwa suka shiga domin su nemo Khairiyya. Ai kuwa aka nemo Khairiyya a can ƙasan ruwa, sai dai tana da sauran numfashi, kawai ta yi doguwar suma ne. Sarkin ruwa ya fara yi mata magani, amma bata warke ba, bata farfaɗo ba, amma tana numfashi. Sai Yarima ɗan sarki ya sa alƙawarin duk wanda ya samu ya mata magani ta warke, zai ba shi raƙuma guda 5, shanu guda 5, da sulalla da kuma gwalagwalai. Hakan ya sa duk wasu masu magani na ƙasashe suka riƙa layin zuwa yi wa Khairiyya magani. Cikin ikon Allah sai Khairiyya ta dawo cikin hayyacinta, ta ba da labarin duk abin da ya faru. Yarima ɗan sarki ya sa aka kama Zainu, Falmata da kuma Hindu, aka yanke musu hukuncin zama a gidan yari na dindindin domin suna da baƙar zuciyar da har za ta iya yin kisan kai. Shi kuma Yarima ɗan sarki ya ɗaura aure da Khairiyya, suka rayu cikin farin ciki da aminci. Sannan ya kai mahaifiyarta birni aka yi mata magani ta warke daga yoyon fitsarinta gaba ɗaya. Aka ba su gidan sarauta suka koma da rayuwa a ciki. Wannan shi ne ƙarshen rayuwar mai haƙuri, nasara da kuma farin ciki. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku mana share na wannan bidiyon. Na gode.